To alhamdulillah, masu kallo dai muna ƙara taya mu murna, kuma muna fatan ana bibiyar wannan shiri sau da ƙafa. Saboda haka za mu koma wajen malam don ci gaba da yadda malam ya fara kawo nazariyoyi dangane da hadithin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Za mu koma insha Allah. Malam, kamar yadda kuka fara jero waɗannan hujjoji kuke cewa.
Na'am, Malam Yusuf, a cikin dai wannan littafi din akan wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ci gaba, Na'am.
Annabi yana son ya ƙara faɗaɗa wannan maganganu. Akwai waɗanda ya yi su ma kafin Gadir, akwai wanda kuma bayan Gadir ne ya yi su, domin ya nuna wa mutane wannan matsayi ɗin da wancan aya ta Alƙur'ani da waccan magana ta manzon Allah take magana annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim.
To. Na'am. Na'am, Allahu akbar.
Shi manzon Allah sallallahu aya ce, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aula ne, ya fi kowa.
Wannan aya ce sariha. Na'am. Na'am.
Shi yasa waɗancan masu nazariya na cewa a maratib ko a jeri na khalifanci a nan ne matsayi yake, kuskure ne kuma ba daidai ba ce wannan nazariya.
Allahu akbar. To. To.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine aula akan dukkan muminai, aula ga kawukan muminai,
Alaihi wasallam. To. Na'am.
ya fi dukkan muminai, shi ne majibancin al'amuran dukkansu, shi ne maɗaukaki a kansu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai ce mi bayan da wasu suka yi ta ƙoƙari sai sun ƙoƙarin sun ɓata Imam Ali alaihi salam wurin manzon Allah.
Allah sallallahu alaihi
Mudiba a cikin wannan tafiya ɗin za mu ga a babi na 9 ɗin nan dai a cikin wannan littafi na as-sawa'iq za mu ga cewa hadisi na 10 na alhamis wal 20 na 25 yake cewa Tirmizi ya fi a kharaja Tirmizi wal hakimu an Imran ibn Husayn anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala ma turiduna min aliyin ma turiduna min aliyin ma turiduna min aliyin inna aliyan minni wa ana minhu wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'di.
wasallam. To. Na'am. Alaihi wa alihi. Na'am. Allah. Ya Allah. Ya Allah. Inna lillahi.
Can Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya ce mi annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim.
Aula bil mu'minina anfusihim. Allah. To.
Nan manzan Allah bancin da wasu sun ta ƙoƙarin wannan kadiya ce ta magana abu zuwa Yaman ɗin nan, sun ta ƙoƙarin su bata Ali, su ce Ali yayi kaza yayi kaza.
To.
Manzan Allah ya riƙa cewa me kuke so wurin Ali, me kuke so kan Ali, me kuke so kan Ali, me kuke so kan Ali?
Inna lillahi wa inna Abin na damun manzon Allah, ya Allah.
An ce cikin fushi manzan Allah yake wannan magana.
Ya Allah sallallahu alaihi wasallam.
Za mu zo wani hadisin na gaba shi ma zai ƙara bayani.
Na'am.
Yake cewa ku sani inna aliyan minni wa ana minhu.
Ya Allah.
Shi Ali daga ni ne, ni ma daga Ali nake.
Kina in ba sani ba ne manzon Allah ya bayyana.
In ba ku sani ba ku sani. Ya ƙara da cewa mi bancin shi daga gare ni yake, ni daga gare shi nake, shi ma daga gare ni yake, ku sani.
Inna lillahi.
Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani da ya ce maku annabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim, to alima ba'adi aula bil mu'minina min anfusihim, saboda ya ce wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'di, kuma shi ne majibancin al'amarin dukkan mumini bayana.
Anfusihim. Ya Allah. Allahu akbar. Ya Allah. Habaya. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan Alƙur'ani ne manzon Allah ya istidlali da shi.
Allah. Kamar yadda Allah yake cewa ma yantiqu anil hawa in huwa Allah.
Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Allahu akbar. Inna lillahi.
Na biyu,
Na'am.
saba ma wannan magana shine mai shiga gaban manzan Allah.
Inna lillahi.
Shiga gaban manzan Allah kuma mai kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, wa may yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahumul huda.
Inna lillahi. Min ba'da ma tabayyana lahu al-huda. Huda. Min ba'da ma tabayyana lahu al-huda. Wattabi ghayra sabilil mu'minin.
To kaji
Inna lillahi nuwallihi ma tawalla. To Allah ya tsare mu.
wannan shiga gaban manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, kin aiki da wannan wasiya din, wanda ta wannan gefe din kenan.
Assalamu. Inna lillahi.
Amma kafin mu tafi malam, bari mu dawo akan waccan gurguwar makarantai Wahabiya, Salafiya, Izala.
Akan wakala. To.
Wannan mun ɗan karanta matani guda biyu.
Ko a cikin littafi ɗaya.
Eh. Yanzu nazarin su ne za ku kawo kenan.
Yanzu za mu koma wurin mutumin.
To, shin gadar an yi ta ko ba a yi ba wajen shi?
Sheikhul Islamil Banu Umayya.
To.
Sheikhul Islam na Banu Umayya.
To, haka abin yake.
Haka abin yake, ba na musulunci ba.
Na'am, to.
Musulunci, a musulunci ba mu da irinsu Ibn Taymiyya. Sheikhul Islam na Banu Umayya.
To, haka ibara take.
Haka ibara take.
Na'am.
A cikin littafin shi na Minhajus Sunna ta Banu Umayya.
Na'am.
Minhajus Sunna ta Banu Umayya fi naqdi kalamil shi'ati wal qadariyya.
To.
Libn Taymiyya, tahqiq ad-Doktor Muhammad Rashad Salim.
To.
Mun sha kawo wannan.
Shi wannan littafi ne.
Wannan littafi.
Na'am. Kenan daga cikin littafin ne na za ku hiddo abin, ba wajen abin ba.
A ba, ai ba mu tafiya wajen malam.
To, na'am.
Muna nan cikin gidan nashi.
To, babu laifi yayi.
Shehun.
Ai haka abin ya yi, aje a ce waƙa ga bakin mai ita aka ce.
Yawa. Ibn Taymiyya, ya sunan shi, ya yi ƙoƙari ya nuna cewa ma hadisan nan ko dai bai da wujudi, wato ƙarya ne kamar yadda ya saba ƙaryatawa.
Inna lillahi.
Ko kuma akwai wani ɓangare, yana nuna akwai wani ɓangare da babu shi a cikin sahihaini, wato Bukhari da Muslim, babu shi.
To. To.
Da haka ba ingantacce ba ne.
Na'am.
Amma dai malamai sun yi ƙoƙari sun yi amfani da wani ɓangare sun yi rubutu a kan shi.
Suka bar ɓangaren.
Wancan kuma ɓangaren dama ya ce ƙarya ce.
Afa tu'minuna bi ba'd
Bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd.
To, Allah ya tsare mu mana. Inna lillahi.
To, waɗannan malamai, yanzu dai mun dan fara shimfiɗa da wannan ko wannan abin nan Haitami ya kawo.
Ƙwarai. To.
To, Ibn Taymiyya yake cewa tun wannan hadisi bai zo a cikin sahihaini ba.
To.
Kuma ba abun mamaki ba ne dan bai zo cikin Bukhari ba, saboda Bukhari ba umawiye ne.
To.
Ba umawiye ne, tsarkakakken ba umawiye.
Na'am. To kai amana.
Banu Umayya yake karewa, don haka dan bai zo ba, ba wani abu ba ne. Yawa. To shikenan, Ibn Taymiyya me yake cewa a cikin wannan littafi nashi Minhajus Sunna, mujalladi na 7? Gashi nan mun saba kawowa, mujalladi na 7.
Ƙwarai.
A shafi na 319.
To.
Yake cewa wa kadhalika qawluhu anta aula bi kulli mu'minin wa mu'minatin kidhbun aidan.
Inna lillahi. Mana kizb, inna Ya Allah.
Ƙarya ce.
Tsantsatta.
Yawa.
Inna
Yanzu dai gashi mun fara karantawa a can. To amma a nan Ibn Taymiyya ya ce ka faɗi cewa Ali alaihi salam shi ya fi kowane mumini da mumina, ƙarya ce wannan.
Inna lillahi.
A wurin wa? A wurin Shehul
Kizban.
A wurin Shehul Islam na Banu Umayya.
Ya Inna.
Idan muka tafi, yake cewa wa amma qauluhu man kuntu maulahu fa aliyun maulahu.
Ya Allah.
Ya kamata a nuna ibara.
Haka ya kamata.
Wa amma qauluhu man kuntu maulahu fa aliyun maulahu falaysa huwa fi sihahi.
Inna lillahi.
Lakin huwa mimma rawahu ulama.
Lakin inna lillahi.
Yawa.
To.
Wa tanazza'a nasu fi sihatihi.
Wata na za na na'am.
Fa nuqila anil Bukhari wa Ibrahim al-Harbi wa ta'ifatun min ahli al-ilmi bil hadithi.
To. To.
To zu wannan ɗa'ifa sai ce annahum ta'anu fihi.
To. Za a fa majahulin ke.
Ta'anu fihi wa da'afuhu. Wa nuqila an Ahmad bin Hanbal annahu hassanahu kama has Na'am.
Ko ku ƙara gyara littafin yadda zai bayyana da kyau abin nan rubutun.
Annahu
Yawwa, ahsantu.
Annahu hassanahu kama hassanahu at-Turmizi.
Ahsantu. Ya Allah. To. Bayan kuma da farko an ce kizban.
Ibn Taymiyya
Inna lillahi.
Yake cewa wannan hadisi na man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, shi wannan daidai nan wurin kawai ya iya karɓa, amma bisa shakka. Yake cewa shi wannan wurin, yankin nan, bai zo cikin sahihaini ba, don haka ba ingantacce ba ne.
Sharaɗi na farko, abu na farko kenan wajen shi.
Yawa. Yawa. Amma duk da yake babu shi cikin abin nan ingantaccen littattafai Bukhari da Muslim a wurin shi, to sai dai malamai sun rawaito shi.
Sai dai.
Amma fa an samu saɓani da rikici da buge-buge a cikin al'umma kan ingancin hadisin.
To. Inna lillahi. Ba a bar shi dai hadisin salin alim ba.
Ba zai bashi ba.
Ana ta rigima.
Kaga na farko dai babu shi cikin sahihaini, babu shi cikin Bukhari, babu shi cikin Muslim.
Inna lillahi. Mhm. Na'am.
Daga nan ya fara sa mai matsala.
Eh.
Na biyu sai yake cewa sai dai malamai sun rawaito shi, amma fa ku sani waɗanda suka rawaito wannan hadisin, to akwai ma rikici da ya faru ma, an ta buge-buge cikin mutane, an samu rikici da saɓani a cikin al'umma kan ingancin hadisin nan fa.
To. Mhm. Inna lillahi. Ya. Mhm. Inna lillahi.
Dole ne, tunda babu shi cikin Alkur'ani na biyu, babu shi cikin Bukhari, babu shi cikin Muslim.
Akramakallah. Mhm.
Sai ce an nakalto shi
To.
daga wannan Ibrahim Harbi da Bukhari da wata ta'ifa na daga cikin malamai, wani gungu na wani daga cikin malamai, ba sai inda suke ba, daga cikin malaman hadisi, malaman ilimin hadisi.
Mhm. To. To. Ba a san ina ne suke ba kenan. Akramakallah. Na'am. To, ciki ya samu suke ya to.
Yawa, su ma fa suna da matsala, suna da matsala da hadisin kamar yadda ya kawo.
To. Mhm. To.
Sannan ya ci gaba da cewa sun ma da'afa hadisin, an raunana hadisin.
Ƙarshe kenan.
Don haka mai Ibn Taymiyya yake so gaba ɗaya ta da maka babu wannan hadisin, ƙarya ce.
Mhm. Mhm. Shimfiɗa ta farko kenan.
Ya ce maka shi babu cikin Bukhari, babu cikin Alqur'ani na biyu, Bukhari da Muslim shine Alqur'ani na biyu a wurin su, babu shi.
Eh. Mhm.
Tunda babu shi, duk littafin da ya zo sunan shi ƙarya wurin Ibn Taymiyya.
To.
Ya ce sannan wasu malamai sun yi ƙoƙari sun rawaito shi, amma fa su ma akwai matsala saboda an ta rikici wurin ingancin hadisin.
Mhm.
Hadisi kaga automatically bai da inganci.
Na san. To, wasu na cewa a inganta, wasu ba su yarda ba kenan.
Yawa, sannan ma wasu da suka zo suka yi maganganu marasa daɗi kan hadisin, sannan ma suka raunata hadisin.
To. Mhm. Inna.
Amma fa a sani kuma an kawo shi hadisin nan ya zo, Imam Ahmad ya nakalto, an nakalto shi daga wurin Imam Ahmad kuma ya inganta shi.
To. To. Mm. Duk shi dai ya Allah. Magana yanzu wajen uku kenan ko zuwa nan.
Tafi ma.
Ba a san
Kuma wannan mutumin da ke cewa yana iddi'a'in shi mabiyin mazhaba ce ta Imam Ahmad,
da Ahmad ɗin. To. Yanzu ya zama Ustaz ɗin kenan.
ya ce malamai sun rawaito amma sun raunata shi, sun da'afa shi.
Mhm.
Ya ce babu shi cikin Sahihul Bukhari da Muslim.
Mhm.
Sannan malamai waɗanda malaman da suka yi ƙoƙari suka rubuto, an ta ja'in ja, an ta buge-buge, an ta samun saɓani kan ingancin shi.
Na'am.
Da haka Turmizi ma kai banda Ahmad bin Hanbal, Turmizi ma ya kawo shi ma ya kyautata shi.
To.
In ji wa? In ji Sheikhul Islam na Banu Umayya.
Na'am.
Jama'a, mun ji wannan magana, mun ji wannan magana abin da Ibn Taymiyya ce.
Allah ƙwarai. Ya.
Idan muka ce Ibn Taymiyya gagarumi wankakken makaryaci ne, Bawabi sai ka ji yana taima mutane kumfan baki, yana cewa ana zagin Ibn Taymiyya ko ana cewa Ibn Taymiyya.
Mm. Mhm.
Ibn Taymiyya makaryaci ne. Ibn Taymiyya bai da dukka a tafiyar shi, bai da dukka a kawo hadisi saboda gabar shi da Imam Ali da ƙiyayya shi da Allama Hilli, duk abin da ya shafi Ali yana raunata shi.
To. Na'am. Mhm. To.
Amma maganar Ibn Taymiyya bai da dukka, ba ni kaɗai ke cewa Ibn Taymiyya bai da dukka ba.
Mm. To.
Daga cikin malaman Wahabiyawa na zamanin da muka wannan yake
Mhm. Daga cikin wanda suke ƙarƙashin nahiya.
ƙasar shekara 200, shi ma ya ma Ibn Taymiyya wannan iskali.
To.
Ya ma Ibn Taymiyya wannan iskali.
Mhm.
Akwai iskalai da ya yi ma Ibn Taymiyya dangane da abin da ya shafi wannan hadisi. Malam Abdullahi, wane ne? Albani.
To.
Albani ya ma Ibn Taymiyya iskali kan cewa Ibn Taymiyya bai da dukka a cikin tafiyar shi.
Ya Allah, shi da kai ne.
Shi da kanshi.
Ya Allah. To. Shi kuma malamin hadisi ne a wurinsu.
Malamin hadisi ne. Malamin hadisi ne kuma bawahabi ne.
To.
Wa cikin wannan littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha wa Shay'in min Fiqhiha wa Fawaidha, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, al-mujallad rabi, wanda yake ɗauke da hadisi daga na 15,001 zuwa hadisi na dubu,
To. Na'am. Mhm. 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 2000.
afuwan, 1501 da zuwa na 2000, mujalladi na kamar yadda na gaya na huɗu, kuma abin nan Riyad ne aka buga shi.
Mhm. Mhm. To. To.
Cibiya kenan.
Cibiya ta sharri.
Akramakallah.
Albani a lokacin da yake magana akan wannan hadisi na man kuntu maulahu, gashi a hadisi wanda yake da lamba 1750.
To. Ƙasa da shi.
1750, Malam Abdullahi.
Inda shi abin nan Shaka Albani.
Yawa, inda Albani ya kawo. Yake cewa warada min hadisi Zaid bin Arqam wa Sa'ad bin Abi Waqas wa Buraida wa Ali bin Abi Talib. Saboda ya ce turuq na hadis na man kuntu maulahu, hanyoyin da aka samo wannan hadisin ya zo, duka sahabban manzon Allah ne fara kawowa.
Hadisi da
Yake cewa Zaid bin Arqam.
To, ɗaya kenan.
Yace Sa'ad bin Abi Waqas.
Biyu kenan.
Yace Buraida. Yace Ali dan Abi Talib.
Huɗu kenan.
Yace Abi Ayyuba al-Ansari.
Biyar kenan.
Yake cewa wal Bara bin Azib wa Abdullahi bin Abbas, wanda suke cewa Hibrul Umma, da Anas dan Malik, da Abi Sa'id al-Khudri, da kuma wa wanda ya zo ya kwana 30 da wani abu da manzon Allah, Abu Huraira, shi ma Shi ma ya kawo.
Akar har da shi cikin. Ya akarma ko akarma kalla kwana 30 ne yake nan.
Shi ma ya kawo, Malam Abdullahi.
To kai.
Waɗannan yanzu ya kawo sahabbai nawa?
Kusan 10 dai za a ce.
Kaga Zaid dan Arkam, kaga ɗaya, Sa'ad bin Abi Waqas biyu, Buraida bin al-Hasib uku ko?
Gwarai.
Ali dan Abi Talib da Abu Ayyub al-Ansari, kaga nawa? Biyar kenan.
Biyar.
Kaga da wannan Albara ɗin nan.
Shidda kenan.
Kaga Abdullah bin Abbas, ka gani nawa? Bakwai.
Bakwai.
Da Anas dan Malik da Abi Sa'id da kuma shi Abu Huraira.
To.
Nawa kenan?
Mayafi 10 kenan.
Abin da ya kawo kenan.
Cif cif sahabbai ne kuma.
Duka sahabbai ne.
To, na hanyoyin shi wannan hadisin.
Daga cikin hanyoyin da ya fara kawo.
In wani bai ji ba, wani ya ji.
Yake cewa al'awwal an Abi Tufail annahu qala, yace hadisu Zaid, hadisi na Zaid.
To.
Daga cikin su ma a hadisin Zaid din akwai hanyoyi da suka zo su ma daban-daban daga Abi Tufail. Yake cewa lamma da fa'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min hajjatul wada wa nazala Gadir Khum, amara bidawhatin faqumimna, thumma qala ka'anni du'itu fa'ajibtu wa inni tarikun fikum athqalaini, ahaduhuma akbar min al-akhar, kitab Allah wa itrati ahla baiti, fanzuru kaifa takhlufuni fihima, fa innahuma lam yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Thumma qala, mu a nan muke da Magana.
magana. To.
Inna Allaha maulaya wa ana waliyu kull wa ana wali Kullu mu'min.
Ya Allah. Allah.
Thumma innahu akhadha bi yadi Ali radiyallahu anhu, kamar yadda ya zo a cikin littafi. Faqala man kuntu waliyuhu fa hadha waliyuhu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu.
Akramakallah.
Akhrajahu an-Nisa'i fi khasa'is Ali wal Hakim wa Ahmad wa Ibn Abi Asim wa Tabarani an Sulaiman.
Ya Allah. To.
Yace qala hadithuna haddathana Habib ibn Abi Thabit annahu wa qala al-Hakim.
To.
Sai ya ce mi? Yace sahihun ala shartil shaykhaini.
Ya Na'am, shi Shak Albani.
Sahihun ala shartil shaykhaini. Amma sai nan me yake cewa ni? Qultu sakata anhu Zahabi. To dama ya za ya Zahabi bai zama sakita akan shi ba.
To, na'am, akramakallah. Can bayan shi Ibn Na'am.
Idan muka dawo, Malam ya ce hanya ta farko, hadisin Zaid dan Arqam ɗin nan da aka anso, ya ce yana da hanyoyi guda biyar.
To.
Banda wancan 10. Ya ce shi kanshi Zaid din akwai hanyoyi guda biyar da hadisin ya zo. Na farko shine daga wani Abi Tufail.
Hanya ta farko.
Na'am.
Yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dawo daga hajjin bankwana, ya sauka a wani wuri da ake ce ma Ghadir Khum.
Alaihi wasallam. Mhm. Na'am.
Ya ce ya yi umarni, ya umarce mu ko ya yi umarni da a tara sirada.
To.
Ya ce sai muka tattara mashi, aka jajjera su, aka ɗaɗɗora su.
Na'am. Mhm. Allah.
Sannan sai manzon Allah ya ce
Mhm. Ya hau sama.
an kirawo ni kuma na karɓa.
Mhm.
Wato bayan da ya hau ya fara huɗuba, daga cikin huɗuba shi yake cewa na ban muku nauyayen abubuwa guda biyu.
Kenan bayan da ya hau wannan sirada. Na'am. Na'am.
Hadisi sakalaini ne da ya gashi nan ba da shi muke magana ba, har zuwa inda yake ya kawo wannan magana din.
Mhm.
Yake cewa inna Allaha maula, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki shine shugaba.
To. Allah ta'ala. Na'am. Mhm. Allah.
Aka ganin mu za ka ce Allah shine masoyi ba,
Akarmakallah. To.
ko zai yi? Allah ne masoyi.
Mhm.
Wa ana waliyyu kulli mu'min. Allah ne masoyi.
To.
To me amfani wannan magana? Ba ta da wata fa'ida.
Akarmakallah.
Allah ne masoyi, kuma ni ne dukkan waliyin dukkan masu imani.
Mhm. Masoyin duk wani. To.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wata'ala shine majibancin al'amura.
Ya alaihi wasallam. Mhm. Ƙwarai.
Yake cewa ni kuma ni ne waliyi majibancin al'amarin dukkan mumini.
Allahu.
Ya ce sannan summa akhadha biyadi Ali, sai ya kama hannun Ali ya ɗaga, ya riƙe hannun Ali.
Allahu akbar. Mhm.
Yake cewa man kuntu waliyuhu, duk wanda na kasance shugaban majibancin al'amarin shi ne, shugaban shi, fa hadha waliyuhu, to Ali ne wannan.
Na'am. Mhm. Allahu. Hadha
Saboda ya yi amfani da ishara, kai ba ma ishara ba, a aikace
ishara ishara liqarib.
ya ɗaga hannun Ali.
Ba Mhm.
Sannan sai yake cewa mi thumma, sai yake cewa to Allahumma wali man walahu wa adi man adahu.
Na'am.
Sai yake cewa wannan abin nan Nisa'i ya fita da shi a cikin littafin shi na Khasa'is, wato Allah ka so wanda ya so Ali ko wanda ya jibanci al'amuran Ali, kai ga adawa da wanda ya adawa da Ali.
Na'am.
Sai yake cewa hadisi ne ingantacce kuma akan sharaɗin Muslim, kamar yadda waɗannan malamai suka kawo.
Ya Allah. Na'am.
Sai yake cewa amma ni na ce Zahabi ya yi shiru akan shi.
To. To Zahabi ya yi shiru. Lam yaqul shay'an.
Ta fama da shirun shi malam. To amma idan muka tafi a cikin magana ta gaba, wannan turuk ɗin suna da yawa. Idan muka biya mu turuk ɗin nan ba za mu kai ba Malam Abdullahi.
To.
Amma akwai magana dangane da wadda na kawo na ce muku
Na'am. Albani.
Albani
Mhm. Ya ce Ibn Taymiyyah.
ya ce Ibn Taymiyya ya abin nan bai da dukka a cikin al'amarin shi.
Mhm. Bai da diƙa. To.
Yake cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu.
Na'am. Na'am.
Allahumma wali man walahu wa adi man adahu.
Mhm.
Shine abin da ake magana.
Sant. To. Mhm.
Allahumma wali man walahu wa adi man adahu.
Iman Adam. Na'am.
Yake cewa wannan ƙarya ce.
Inna lillahi.
Albani ya ce mi?
Mm.
Yake cewa wannan ya da'afa sharɗin farko na hadisi.
Mhm.
Ya ce da ibi ne. Abin da ya ce kenan ko?
Mhm. Ƙwarai.
Albani yake cewa wannan ɗaya daga cikin mubalaga ta Ibn Taymiya, da yake yana da ra'ayi nashi, almajirin shi ne a makarantar shi, maimakon ya ce ɗaya ce daga cikin ƙarya ta Ibn Taymiya, ko ɗaya ce daga cikin tadlisi na Ibn Taymiya, ko ɗaya ne daga cikin abin nan sharri da ƙazafi na Ibn Taymiya da yake yi ga hadisi.
Mhm. To. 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 To.
Shi yasa al'umma musulmi idan kun ga Ibn Taymiya ya ce hadisi da ifi ne, kar ku yadda.
To. Da walakin kenan.
Ilimi ya aiki, ku shiga ku gano ba su shi. Yake ce wannan daga cikin mubalaga ce ta Ibn Taymiya.
Mhm.
Wannan wace irin mubalaga ce yake cewa ya da'af hadisi ba tare da ya yi bincike ba, ya tattara hadisin nan, ya yi dukka cikin hanyoyin da hadisin ya zo, kawai sai ya ce ƙarya ne.
Ya Allah. Mhm.
Ibn Taymiya, kaga ba ni na ce mai bai da dukka cikin al'amari ba, dan kada wani bawabi ya zo ya ce ma abin nan.
Ibn Eh.
Ni makareci nake ce mai Ibn Taymiya ba wai dukka ke bai da ita.
To.
Ya sani da gangan yake.
Da gangan ne.
Da gangan yake yi. Shi wannan in almajirin shi ne ce mai wannan, ni ba almajirin shi ba. Maƙaryaci ne kuma maƙiyi, kuma abin nan nasibi, maƙiyin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa baya da dukka da nazari a cikin rubutun shi.
Ya Allah.
Sai kawai ya raunin hadisi. Wannan ta wannan gefen kenan. Ai wata magana da kamar na kana shakka akan ta, ai ga abin da ya ce kenan ko?
To.
Yake cewa mi? Wa amma qawluhu man kuntu maulahu, man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu.
To.
Falaysa huwa fi sihahi. Kaga abin da ya ce nake.
Na'am.
Lakin huwa mimma rawahu al-ulama'u wa tanaza'a an-nas fi sihhatihi.
To.
Fa nuqila an al-Bukhari wa Ibrahim wa ya ce min ahli al-ilmi bil hadith annahum ta'anu fihi. Ko? Yace wa da'afu wa nuqila an Ahmad bin Hanbal annahu hassanahu kama hassanahu Tirmidhi.
Ahsantu. Jayyid.
Yake cewa ƙarya ne. Shi wannan rukunin na farko, man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, shi ba ƙarya ba ne.
To.
Amma yana da rauni.
Yayar.
Kai da ƙarshe ma sai ya zo ya ce kai da farko dai babu shi cikin sahihai, abin nan sahihai ni guda biyu, don haka kai babu shi ma kwata kwata bai yarda da shi ba. Malam Albani sai ya zo ya ce mana mi? Sai ya ce Ibn Taymiyya bai da dikka, don haka ba wai bai ka sani kana bin malami wanda bai da dikka a cikin tattara hadisi.
Inna lillahi.
Maƙaryaci.
Gashi lokacin tafiya hutu yayi malam. Gashi ba a kammala abubuwan ba.
Sai ka dawo.
Gashi insha Allah malam mun dawo sai a zama an buɗe waya kenan. Saboda haka masu kallo dai muna fatan za a yi haƙura dangane da abin da ya sauƙaƙa. Insha Allah za mu tafi hutu. Kun san lokacin gudu yake, in an dawo insha Allah sai ya zama an buɗe layi, za ku ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba insha Allah.
اجينا نجدد البيعة يا حيدر، اجينا لأمرك نطيعة يا حيدر. تمر سنين تمر سنين على البيعة على البيعة نظل باقي، على البيعة على البيعة نظل باقي. يا حيدر جينا بالأصلاب وقعنا داح الباب، واليناك يا أبو تراب، يا حيدر يا حيدر. نظل طول السنين وياك، لسان الله إذا ننساك، دنيا وآخرة وياك يا حيدر يا حيدر. لقينا حبك الجنة يا حيدر، عهدنا نوقع بحبنا يا حيدر. عهد ماضين عهد ماضين، على البيعة على البيعة نظل باقي، على البيعة على البيعة نظل باقي. اجينا نجدد البيعة يا حيدر، اجينا لأمرك نطيعة يا حيدر. تمر سنين تمر سنين على البيعة على البيعة نظل باقي، على البيعة على البيعة نظل باقي. الولاية